Sai mu je hurumi mataki na biyu, mai Allah maɗaukaki ya ce:
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Hurumi na biyu shine hurumin masu imani. Wannan shi ya nuna maka darajar annabawan Allah. Kaga in ka dubi hurumi na farko, Allah ya daidaita an manzanninsa da shi kansa. To sai aka gangaro hurumi na biyu, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati, waɗanda suke cutar da muminai maza da mata, bigairi maktasabu, ba tare da sun aikata wani abu ba, faqad ihtamalu buhtanan, to hakika sun ɗauki laifin ƙage. Albuhtanu shine ƙage, kai ƙage ga wani abin da bai aikata shi ba. Wa ithman mubina, kuma za su tashi da laifi mabayyani, bayyananne, saboda babu shakka cutar da muminai maza da mata ba ƙaramin laifi ba ne. To a nan idan aka ce al'adha ta gefen muminai, wannan kana iya fassara ta da cutarwa, ba shakka. Don haka a nan idan aka ce walladina yu'zuna almu'minina wal mu'minati, zaka ce waɗanda suke cutar da muminai maza da mata. Amma wancan ayar ba za ka ce cutarwa ba. Saboda me? Saboda ka bambanta abbararu da kuma al'aza. Amma ta gefen muminai fa, an samu hadisin annabi da ya tabbatar da al'aza cutarwa ne. Hadisai da yawa, kamar misali akwai riwayar Mu'awiya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma min shay'in yusibul mu'mina fi jasadihi, babu wani mumini, babu wani abin da zai samu mumini a jikinsa, sai annabi ya ce yu'zihi, yana cutar da shi. Ashe kaga kamar kenan kai tuntuɓe, kamar kenan a samu zazzaɓi ya same ka, kunama ta harbe ka, ko maciji ya ciji mutum, kaga kenan wani abu a jikinka yana cutar da kai. Kaga sai annabi ya tabbatar da ma'anar al'aza shine abbarar in an zo bayani ga mutane kenan. Amma ga Allah Tabaraka wa ta'ala al'aza akwai bambancin sa da abbarar. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa kafara anhu min sayyi'atihi, duk sa'ilin da wani abu ya cutar da mumini, to Allah yana kankare mai laifi. Shi yasa idan baka da lafiya sai a ce Allah ya sa ya zama kafara. Kafara wato saboda wancan magana ta manzon Allah, duk abin da ya shafi jikin mumini idan dai ya cutar da shi, to babu shakka Allah yana kankare mai zunubi ta dalilin wannan cutarwan. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 3412. Ko kuma akwai hadisin Aisha, shi ma wannan hadisin yana nuna al'adha ta gefen muminai cutarwa ne. Aisha ta ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: tadruna azna zina inda Allah, ko kun san zunubin da ya fi zina girma a wajen Allah? Ƙalu, sahabai suka ce: Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo suka fi sani. Ƙala, sai manzon Allah ya ce: fa inna azna zina, zinar da tafi kowace, inda Allah, a wajen Allah, laifin da ya fi zina, ya fi kowace zina a wajen Allah, annabi ya ce istihlalu irdi imri'in muslimin, shine ka tozarta mutuncin mutum musulmi. Idan ka tozarta musulmi, kaga kenan ka ci mutuncinsa. Taɓa mutuncin musulmi, zunubin ya fi kowane zina girma a duniya. To da annabi ya faɗi wannan, in ji Aisha, sai annabi ya karanta wannan aya da muka karanta: walladina yuzuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan. Sai Allah ya ce wa isman mubina, zunubi mabayyani. Idan aka ce zunubi mabayyani, wato zunubin da girmansa a bayyane take, girman zunubin a bayyane take, ba sai ka zo kusa za ka gan shi ba, daga nesa kana ganin girman wannan zunubi. Wanne ne zunubin? Shine cin mutuncin musulmi, wanda in ka lura a wannan zamani sana'a ce ma, sana'a ce mai zaman kanta.
Don haka idan ka ƙware sai a ringa biyan ka idan ana buƙatar a tozarta wani, alhali kuma ba ƙaramin laifi ba ne a wurin Allah. Tozarta mumini yana da girma, laifin yana da girma. Wannan hadisin yana Musnadul Imam Abi Ya'la, yana hadisi na 4621. Hadisai da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke tabbatar da cin zarafin mutum mumini, wulaƙanta mumini, tozarta shi da cin mutuncinsa babban laifi ne a wurin Allah. Hadisin yana da yawa. Misali, akwai riwayar Sa'id ibn Zaidin, wannan riwaya tana Sunan Abi Dawud, babun fil giba. Sannan akwai riwayar Al-Aswad bin Wahbin, Al-Aswad bin Wahbin kawun manzon Allah. Ka san mahaifiyar manzon Allah sunanta Aminatu bintu Wahbin. To akwai kaninta ana ce masa Al-Aswadu bin Wahbin. Saboda ka kawun Annabi kai tsaye ya ruwaito wannan hadisi daga manzon Allah. Shi ma ya ruwaito hadisin da yake nuna taɓa mutuncin mumini ba ƙaramin laifi ba ne. Sannan akwai riwayar Sa'id ibn Zaidin, akwai riwayar Sa'id ibn Zaidin, akwai riwayar Al-Aswad bin Wahabin, akwai riwayar Qais bin Sa'din. Riwayar Qais bin Sa'din tana Musnad al-Imam al-Bazzar. Waɗannan hadisai ingantattu, akwai riwayoyi da suka inganta. In ka dubi Silsilatu Sahiha tun daga hadisi na 1433 za ka gani har zuwa hadisi na 1871. Hadisai da suke magana akan taɓa mutuncin mumini ba ƙaramin laifi ba ne. Al-istitala shine al-ihtiqar wa taraqqu ala shay'in wa tarafu alaihi. Al-istitala shine mutum ya tsawwala musgunawa ga ɗan uwa musulmi, ya zama za ka wulaƙanta musulmi, za ka tozarta shi. To wannan shi ake ce ma al-istitala. To wannan babu shakka ba ƙaramin laifi ba ne. Ko dai ka taɓa mumini ta dukiyarsa ko ka taɓa mumini ta jikinsa, duk ɗaya ne. Don kamar yadda ya zo a littafin Aunul Ma'bud, malamin da yake magana akan cin mutuncin mumini sai ce li'annal irda a'azzu ala nafsi min al-mali. Mutuncin mutum ya fi dukiyarsa daraja. Mutuncin mutum ya fi dukiyarsa daraja. Saboda haka yasa ka taɓa mutuncin mumini kamar ya fi ƙarfin ka taɓa dukiyarsa. Taɓa mutuncin mumini ya fi taɓa dukiyarsa haɗari. Shi yasa al-Imamu Tibi yake cewa ja'alur riba naw'aini muta'araf. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sanya riba kashi biyu ne. Wa huwa ma yu'khadhu min az-ziyadati ala malihi min al-madyun. Mutum ne yana da dukiya ya riƙa ɗaukan kuɗi yana bayarwa bashi, idan za a biya shi sai a mar ƙari, sai a ce wane yana harka da kuɗin ruwa, wane yana cin riba. To shine ya ce riba iri biyu ce ta bayanin manzon Allah. Na ɗaya, mutumin da zai ɗauki dukiyarsa ya bayar, ya ba da bashi, idan an dawo za a biya shi a yi mai ƙari. Wa gairu muta'arifin, sannan akwai riba wanda mutane ba santa ba, in ji al-Imam Tibi. Ya ce akwai riba da mutane ba su santa ba ko ba su damu da ita ba. Ita wannan riba ɗin ita ce istitalur rajul lisan fi irdi sahibihi. Ka yi amfani da harshe ka ci mutuncin ɗan uwa musulmi, da shi da riba matsayinsu guda ne a wurin Allah. Har ma wannan da kayin ya fi wancan riba ta dukiya ɗin. Sun mufaddala ahadan nau'aini alal akhari. Sai da Annabi ya ba da misali ya kwatanta da wanda zai ba da rance ya ɗora riba, rance na kuɗi, shine yana harka ta kuɗin ruwa kenan, interest, da wanda kuma zai tozarta wani da harshensa. Manzon Allah ya ce dukkan su riba ne. To sai Annabi ya fifita wanda zai tozarta musulmi da harshe, haɗarinsa ya fi girma akan wancan, wanda kuma mu ba ma ganin akwai laifi tattare da wannan. Amma in ka dubi masana hadisi da yawa sukan yi sharhi suna ta'aliki akan matsala ta Wato ɓatanci ga musulmi da harshe. Za ka gani a Taisiru Sharhu Jami'i Sagir na al-Imam Munawi a juz'i na farko shafin 347. Hakanan Ibn al-Usaimin a littafin Sharhu Riyadu Salihin a mujallar na 6 shafi na 104, da Fathul Bari al-Imam Ibn Hajar shi ma ya yi magana a kai. Hakanan in ka dubi Aunul Ma'bud wanda yana mujallar na 10 shafi na 400. Masana hadisi suna tsawatarwa ƙwarai game da amfani da harshe a tozarta musulmi. Ka kiyaye taɓa musulmi da harshenka. Mu za mu ɗauka abu ne mai sauƙi, wallahi yana da girma a wajen Allah. Kaga wannan aya da muka karanta abin da take tabbatar mana, Allah ya ce isman mubina, laifi ne mabayyani. To kuma shi musulmi mumini huruminsa baya karewa dan ya mutu, kamar yadda aka hana ka taɓa mumini mai rai in ma ta gulma ko ta ɓatanci da harshe. Bare yanzu ma da ake harka na social media, za ga mutum ya sa wani a gaba ana hira ana tattaunawa, iya kalmar da ta zo mai zai faɗa. Shi yana ganin yanda kafirai suka ɗauka babu komi, shi ma haka yake ganin babu komi. Kuma babu shakka abu ne mai girma a wajen Allah. To ba ma mai rai ba, hatta matacce in dai mumini ne taɓa shi matsala ne. Ka taɓa mumini da ya riga ya mutu shi ma haɗari ne. Akwai hadisai da aka samu daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Misali akwai hadisin Aisha, annabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce la tasubbul amwata, kar ku zagi matattu, fa innahum qad afdau ila ma qaddamu. Ai matacce ya riga ya isa ya tarar da abin da ya gabatar. Idan mai kyau ne ya tarar da shi, idan mara kyau ne ya tarar da shi. Kaga baya buƙatar ma zagin da zaka mishi. Manzo Allah ya ce kar ku zagi matattu. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, musamman ya masa babi, babu ma yunha an sabbil amwati, hadisin 329. Kaga ya gwada maka mumini ko da ya mutu huruminsa yana nan. Ko da mumini ya mutu huruminsa yana nan. Akwai wata riwaya ta Aisha kuma, wannan tana Sunan Abi Dawud. Annabi ya ce idza mata sahibukum, idan dan uwa musulmi ya mutu, fad'uhu, to ku ƙyale shi, wala taqa'u fihi, kar ku auka mar da magana. Komai laifin mutum in musulmi ne aka ce maka ya mutu, to kame bakinka kawai, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan umarni manzon Allah ya bayar. Kaga Annabi ya hana kenan musulmi ya ringa tattauna abin da ya shafi dan uwa musulmi wanda ya riga ya rasu. Akwai riwayar Aisha take cewa zukira inda nabiyyi halikun bisu'in. Wata rana a kusa da Annabi sai aka bayyana labarin wani mutum wanda ya halaka ta dalilin wani laifi, ya aikata wani laifi, a dalilin wannan laifi ya halaka. To sai manzon Allah ya ce la tadhkuru halakakum illa bi khairin. Ko da musulmi ne ya halaka, kar ku riƙa ambaton shi sai dai idan za ku ambaci alkhairinsa, amma duk wani abu da ya yi mara kyau ku daina ma magana a kai. Ita wannan lahira kuwa hanya ce wanda duka za mu bi ta. Wannan hadisi ya inganta, yana Silsilatu Sahiha hadisi na 1174. To don haka ba ma rayayyu ba, hatta matattu manzon Allah ya hana a zage su. Kuma baya ga zagin ma kansa, duk abin da za ka iya yi na cutarwa ga mai rai an ce kar ka yi shi ga matacce, saboda huruminsa yana nan. Misali akwai hadisin Amr bin Hizam, Amr bin Hazmin al-Ansari, Amr bin Hazmin al-Ansari ya ce ra'ani Rasulullah, annabi ya ganni jalisan ala kabrin, na zauna akan wani kabari, ina zaune. Kaga shi yana ganin ba laifi ba ne. Faƙala, sai annabi ya ce ya sahibal kabri, ya kai mai zama akan kabari, anzil min alal kabri, ka sakko daga kan kabarin nan, la tu'udhi sahibal qabri wala yu'zika, kar ka cutar da wanda ke cikin kabarin, kar shi ma ya cutar da kai, kar ka cutar da shi, kar ya cutar da kai. Hadisin ingantacce ne.
Kaga ya gwada cewar zama da aka yi akan kabarin ai ba akan shi ba ne, amma duk abin da zai iya zama raini idan za ka yi wa mai rai, to ba a son ka yi wa matacce. Idan a ce mutum yana da rai, za ka iya zuwa yana kwance ka zauna a kan shi? Ai kaga ba za ka so ka yi haka ba. To don me za ka yi wa kabarinsa? Don in ka zauna akan kabarinsa, kamar yana da rai ka iya zuwa ka zauna akan shi ne. Kaga akwai raini, akwai wulakanci. Akwai riwayar da ta zo ta Amru bin Hazmin al-Ansari, ko kuma aka ce Umaratu bin Hazmin al-Ansari, ya ce ra'anin nabiyu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ganni, wa ana muttaki'un ala qabrin, na jingina da wani kabari. Kaga wannan riwayar bai ce na zauna ba, na jingina ne da wani kabari. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, la tu'zi sahibal qabri, kar ka cutar da wanda ke cikin kabarin nan. Shi ma isnadinsa ya inganta. Don haka in ka dubi littafin Subulus Salami, al-Imamu San'ani mai littafin Subulus Salam a juz'i na 2 shafi na 120 ya ce innahu nuhiya an adhiyatil maqburina min almu'minin, annabi ya hana a cutar da muminai da aka riga aka binne su. Wa aziyatul mu'min muharrama bi nassil Qur'ani. Yace ai cutar da mumini a kowane hali Alqur'ani ya haramta mana shi. Sai ya ce ga ayar da Alqur'ani ya haramta mana, ya karanta wannan aya ta 58, wallazina yu'zuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to, al-Imam San'ani ya ce to dalilin wannan aya shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta abin da zai zama cutarwa ga mumini a bayan mutuwarsa, saboda wannan aya ta haramta cutar da muminai maza da mata ta kowace hanya. Wato mutum ya yi ƙoƙari, kamar da Abdullahi bin Abbas yake faɗa, ka yi ƙoƙari ka ga cewar ka bar duniyan nan ba tare da shaidar ka cuci wani mumini ba, to babu shakka kai ne babban sa'a. Domin mumini yana da hurumi, yana da daraja a wajen Allah. Duk wanda ya taɓa wannan hurumi, to babu shakka zai gamu da Allah a ranar kiyama. Allah Maɗaukaki ya karɓi ayyukanmu na ƙwarai kuma ya gafarta mana kuskure. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.